Ganinki a daidai wannan lokacin a kuma cikin wannan yanayin ya tabbatar min da ƙudurin da yake cikin zuciyarki.
Wannan ba ƙuduri na bane, Abba.
Ƙarya kike yi, Munaya.
Munaya, ko dai so kike in yi nadama?
Nadamar haihuwata?
A'a, ina nadama ne saboda na kasa baki tarbiyyar da za ta amfane ki wurin sarrafa akalan rayuwarki a daidai lokacin da ya dace. Na yi nadamar koya miki sanin daidai da kuma rashin daidai. Gashi santsi ya kwashe ki, kin biye wa igiyar soyayya da za ta kai ki ta baro ki.
Ka yi haƙuri, Abba. Ka bar ni na riƙe wannan igiyar da yake jana domin farin ciki na yana tattare da ita. So nake kai min izini domin ni ma a karan farko ina so in yanke hukunci.
Amma ka kusan matsayin 'yata, ita kaɗai na haifa. A yanzu haka akwai manyan kamfanoni da na mallaka waɗanda suke zaman jiranta. Kai kuma a yanzu me kake da shi?
Idan ina da 'yarka, na mallaki dukkanin abin da ta mallaka.
I say get out!
Alhaji, ya kamata ka sani cewa shi fa aure nufi ne na Allah. Idan Allah ya kaddara sai an yi, babu wata makawa.
Ka ji haushin marin da ne maka?
Mutanen gari suna min kallon mutumin kirki.
Kana nufin hadda iyayen Munaya?
Dama baka sona?
Ni ko nake son ki, Munaya.
Da kana sona da ba za ka miƙa wa mahaifina hannu ka ce ku gaisa ba. Da kana sona da ba za ka yi sa'insa da mahaifina ba. Gaskiya na yi takaicin abin da ka aikata.
Shi ne zai biyo ta ya zo har nan gidan? To zan ga ta yadda zai yi ya koma.
Wani ne ya shigar da ƙara a kanka, kana neman masa mata.
Ye? Yanzu nan Alhaji Ramadan ya kira ni yake shaida mun cewa wannan yaron mai kunnen ƙashi ya bi ta har garin Jos.
Ya bi ta har can?
Ya isa haka! A kanki babu wanda zan raganwa. Kin san me ya kawo ki nan garin? Kin zo nan garin ne saboda ki zama matata. Saboda haka na ci alwashin duk wanda ya raɓe ki, wallahi tallahi sai na ga bayansa. Idan kuma ban sami yadda nake so ba, ni da kaina zan illata rayuwarsa wallahi.